Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaman Idda, kashi na 24 na marubuciya Zahra Bukar, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Da sauri Hajiya Mariya ta kamo babar Karime da ke niyyar gurfana ƙasa, ta miƙar da ita ba tare da kyama ko nuna ta fi su ba. Ta zaunar da babar Karime kan kujera tana faɗin, "Tashi, tashi dan Allah, kar ki durƙusa mun, ba komai, dan adam daraja ce da shi." Baba Karima ce ta saka haɓar zaninta ta share hawayenta tana faɗin, "Dole na durƙusa Hajiya. Ki dubi girman Allah, kar ki koro mu. Baki ji komai a tarihin mu ba, ba komai yarinyar nan ta faɗa miki ba, amma tabbas mun ga rayuwa. Rayuwa irin waccan ko makiyinka ba za ka yi wa fatan ya gani ba." Hajiya Mariya baiwa Allah uwar tausayi a nan ta faɗa musu mijinta baya nan. Ɗan kasuwa ne mai ziyartar ƙasashe waje ne saro kayan sana'a shi. To ya yi tafiya amma za su iya zama babu damuwa. Ta san shi ba zai hana su zama ba, kafin ya dawo ma za ta yi mishi maganar su. A nan suka dafe kafaɗarta suka yi mata godiya tana faɗin babu komai, yi wa kai ne. Suka ɗan yi kallo a hankali jefi-jefi suna ɗan hira. Komai ta tambaye su kuma babu laifi suna amsa mata yanda ya dace. Tara na yi ta ce su tashi su je, ta nuna musu ɗakin da za su zauna. Jiki na rawa suka miƙe, Karime ya ta tattaro mata a ƙasan hijabinta tana faɗin, "Hajiya, hijabin nan yana sharar ƙasa." Hajiya Mariya ce ta murmushi kawai ta gaba, suka bi ta a baya. A boys quarters ta nuna musu ɗakin su, dama babu kowa sai sun yi baki suke saukar da su a nan. A nan ta ɗan tsaya ta taya su suka ɗan karkaɓe inda za su kwanta, suka gyara ɗakin. Da za ta wuce ta ce Karime ta biyo ta ta karɓo musu bargon da za su rufa. A ransu suna ta faɗin kirkin matar nan ya yi yawa. Har lokacin bakin babar Karime bai yi shiru ba, tana ta zaba godiya. Haka Karime ta bi ta ta karɓo bargon. Bayan sun yi sallama, Karima na dawowa suka rufe ɗaki suna ta jinjina a kirkir hajiyar nan. Haka zaman su ya kasance a gidan Alhaji Maruf cikin farin ciki. San ba su yarda sun nuna wa Hajiya Mariya wani hali nasu mara kyau ba. Kullum a bayan Allah salihai suke. Karime yake shara da mofin, baba kuma wanke-wanke. Sai dan wanki da take nacewa sai ta yi wa Hajiyar. Duk da ba wani mai yawa ba ne. Ita ta ba su kaya masu yawa waɗanda suke sakawa, san ba su da matsalar komai. Babu kyara ko hantara, haka ta riƙe su hannu bibbiyu. Ɓangaren addinin su da ta ga suna da rauni, cikin hikima da dabara ta gyara musu. Ba ƙaramin daɗin zama da su take ji ba, sai suke ɗebe mata kewar mijinta da kuma rashin yara. Kwanci tashi ya suka yi sati 3 a gidan bata taɓa kama su da wani aibu ba. Da gangan take ɗan yasar da kuɗi da nufin ta manta da su, amma ko wuri bata taɓa samu an canja musu ba. Sai ta cire duk wani sauran ɗarɗar a ranta. Tsaf suka kwanta mata, dama ta faɗa wa Alhaji. Dama shi abu in dai ta nuna tana so, to ko da shi abin bai mishi ba sai ya haƙura ya bi nata zaɓin. Ko da ta mishi bayani bai ja ba, ce Allah ya ba su ikon riƙe su da gaskiya, su kuma Allah ya sa su yi halacci. Ta ji daɗi ƙwarai, dama ta san ba ta da damuwa da shi. Ko da ta faɗa musu su ma sun yi murna. Har babar ta nemi da ta bata Alhajin idan ya kira su kuma yi mishi godiya. Rayuwa haka ta ci gaba da juya, kwanaki na ta shara da gudu. Har Hajiya Mariya ta saka Karimiya Islamiyyar ta cikin unguwar, hankali kwance tana ta karatunta. Da yake Alhaji idan ya yi tafiya yakan ɗau lokaci kafin ya dawo. Wannan karan ma ya ɗan daɗe, ana saura kwana 3 ya dawo. Ya faɗa mata ya kusa dawowa. Tana ta murna ta ɗauki Karime da ta koma Karima suka je salon, aka wanke musu kai, aka yi musu kitso da ƙunshi. Suka wuce kasuwa ta ɗanyo siyayya da cefanen da za su yi abin tarba Alhaji da shi. Yamma likis suka dawo, a gajiye ta je ta wanka ta sallah ta dawo falo. Bayan Karima ta shigo daga ɓangaren su a nan, bayan sun dan huta suka fara gyara ɓangaren Alhaji. Kasancewar gobe zai iso kuma jirgin 12 ne zai sauka, ba su da isasshen lokaci goben ga aikin abincin tarbashi. Tunda Karima take gidan bata taba sanin bayan wannan ɓangaren Najiya da kuma boys quarters da suke akwai wani wuri ba sai yau. Ba ƙaramin mamaki ta ji ba ganin sun nufi wata 'yar siririyar hanya, suka iso daidai wata ƙofa, Hajiya ta saka ki ta buɗe ta shiga ta ƙare yau ta dafewa Hajiya baya tana zira a kafarta. Wani ni'imuntaccen kamshi da sanyi suka yi mata sallama, ta lumshe ido.
Jin tana taka wani haɗaɗɗen kafet, kafarta na limewa a ciki, ta waro ido tana karewa ɗan madaidaicin falon kallo. San bai da girma, amma an ƙawata shi da wasu irin fitinannin set na kujeru. Ga wata faskamemiyar TV makale da ke amsa maka sallama da ka shigo, tana bin ko'ina da ido yanda aka tsara komai. Komai na falon haɗaɗɗe ne irin na ƙasar Tura, san babu wani tarkace, sai center table da cushion masu kyau, sai kofi ɗin kafet ɗin a ƙasa, ɗan madaidaicin dining ba wanda zai cika waje ba. Yanda aka tsara falon yayi matuƙar ƙayatar da ita. Babu hotuna ko dai da aka makala a falon. Shi yasa Karima bata san fuska Alhaji ba, ita dai abin da ta ɗauka ba yaro ba ne. Kila ma ya tsufa, shi yasa bata taɓa damuwa ba da ta san Alhajin. Amma yau da ta saka kafar ta falon shi kaɗai, sai take ji a ranta anya zai iya zama tsoho. Sannan wannan test ɗin na tsarin ɗakin ba zai yiwu a ce na tsoho ba ne. A lokacin ta ji ta kagu Alhaji ya dawo ta sa shi a ido don gasgata hasashenta. Da kuzarin taya Hajiya Mariya ta biyo ta, amma ɗarsa wani tunani da ta yi a ranta sai duk jikinta ya mutu likis. Hajiya Mariya tun tana magana tana ji ana amsa mata da har ta tabbata hankalinta baya kanta. Bata ba wa zuciyarta wahala wajen tunanin abin da Karima ke tunani ba. Ta ci gaba da aikinta sai da ta tabbatar komai ya mata yanda take so, sannan suka fito daga ɗakin. Karima na ta faman zabga hamma, bata ko zauna ba ta yi wa Hajiya Mariya sai da safe ta fice. Tana tafiya zuwa sashen su tunaninta na rawa. Ba ta son ta saka zuciyarta abin da ke zuciyarta, daga baya kuma ya zo bayan da take son shi ba. Amma in dai hasashenta ya zamto gaskiya, Alhaji ya dawo ta tabbatar ba tsoho ba ne kuma ba mummuna ba ne, to sai dai Hajiya ta yi haƙuri. Allah ya bata ladan taimaka musu da ta yi. Dan muddin ta ido biyu da Alhaji ya kwanta mata a rai, to tabbas sai ta aure shi, ta shigo gidan a matsayin amarya. Har ta rufe ƙofar ɗakin su tunanin da take a ƙasar ranta kenan. Lokacin har babarta ta yi bacci, amma saboda zumuɗin labarin da ke bakinta sai da ta tada ta. Ta tashi tana mutsuka ido tana hamma. Sai da ta rufe bakin sannan Karima ta zauna gefenta ta riko hannun babar tana faɗin, na taɓa ki da alkhairi uwata. Babar ce ta washe haƙoranta ta ce, dan Allah fa yar nan. Karima ta ce, ya sun kuwa wani tunani ne wanda ke baki hasaso ba ko kaɗan. Uwa ce ta ƙara gyara zamanta tana faɗin, mikiya kenan mai hangen nesa baki hangen banza. Me kika hango mana ne kuma a daren nan? Ta wani cika baki da iska ta fesa sannan ta ce, makomar mu abin da ke tunanin ki bai taba haskuwa ba. Kina tunanin za mu dawoma a gidan nan ne? Yau da gobe rayuwa gudu take, haka za mu kare a ƙarƙashin masu gidan nan, muna masu bauta musu. Wata rana a haɗa na aure da mai gadi ko mai bawa fulawoyi ruwa. Uwar ce ta shiru sannan ta nisa ta ɗan kalli Karima ta ce, ina za mu je da ya fi mana nan wajen? Wani abu hajiyan ta miki ne? Ta wani tabe baki ta ce, ko ɗaya ba ta min komai ba. Babar ce ta ce, to ki kwantar da hankalinki, na san hajiya ba za ta taɓa koran mu ba ko ta wulaƙanta mu, dan mace ce mai matuƙar mutunci, na san kin san da haka. Karima ce ta matsa mata wani banzan kallo kamar ba uwarta ba. Ta ci gaba da faɗin, yanzu kika sani baki san gaba me zai faru ba. Sanda ya gaji da zama da waccan juyar ya fara tunanin samo mai haifa mishi magaji. Ko waɗannan munafukan ƴan uwan nashi da ba ƙaunar zaman mu a gidan suke ba. Ke wani lokacin ba kya tunanin abin da ya dace ko kaɗan. Muryar ta ce ta fara yin sama, wani ƙululun bakin ciki ya tokare mata a ƙirji. Haka nan take jin wata muguwar tsana Hajiya Mariya. Uwar ce ta maza ta rufe mata baki tana faɗin, yi ƙasa ƙasa, kin mance dare ne? Wallahi kin zo da magana, ni san ban taɓa yin wannan tunanin ba. Yanzu me kike gani za mu yi? Ko 'yan sace-sace za mu fara yi musu ne mu samu mu ɗibi abin da muka ɗiba kafin su farga sai mu sulale. Karima ce ta zatsaki ta ce, ya wuce nan, me ya kuma sata? Kina tunanin ko me za mu sata za mu zama masu arziki ne? Bayan haka ma ba mu da nutsuwa duk inda za mu je. Baba ce ta ce, haka ne, yanzu me za mu yi? Dan ni ma hankali na karkata ga tunaninki, wallahi ina nan ina mun sharin banza. Ban taba hasashe ranar da za a ce mu tattara mu ƙara gaba ba.
Karima ce ta murmushi ta ce, maza zubar da bakin yawo. Ai yanda muka shigo gidan nan to ina tabbatar miki mun shigo kenan wallahi. Uwar ce ta dube ta da neman ƙarin bayani, sannan ta ci gaba da faɗin, kamar yadda na faɗa miki wallahi mun shigo kenan. Ni sama hasashe na bai taɓa hasashe komai ba, ganin yadda Hajiya ta riƙe ma amma ɗazun da na raka ta zuwa ɓangaren mai gidan, tsab lissafi na ya juya. Anan ta kwashe komai ta faɗa mata, ta ƙara da faɗin, to abu ɗaya da nake ganin zai zaunar da mu kenan shine in auri Alhaji. Uwar ce ta kwalalo idanuwa cike da firgici jin batun Karima, ta gyaɗa kai. Shine kaɗai mafitar mu, me kike tunani idan ya kasance cewa rabon 'ya'yan Alhaji a jikina yake? Uwar ce ta rangada wata irin kabbara, ta tashi ta rungumo Karima tana juyi da ita cikin ɗakin, suna ta kyalkyala dariya farin ciki. Sai da suka gaji uwar ta dafa kan Karima tana faɗin, fara haihuwa kenan, Allah ya tabbatar da hasashenki yata. Har kin saka burika da na daɗe da rufe su a can ƙasan zuciyata sun fara buɗewa. Ashe alkhairi ke kiran mu abin ne muke can zaune wancan kuturin ƙauyen. Ho wayyo Allah, Allah ya gwada ranar auren nan, wayyo ni Asabe. Karima na ta gida kai tana ta wani irin murmushin kasaita ta ce, to zauna mana a san abin yi. Kin manta Alhaji bai ƙara so ba fa. Ban san tsoho ne ko matashi ba ne, amma dai abin da na sani ko yaya yake tabbas sai na aure shi. Uwar ce ta gida kai tana faɗin, kamar da ƙasa kuwa, ai ga kicin ma ni na hangoki da cikin yan biyu, kuma abin burgewa duk maza. Karima ce ta gyalgyale dariya ta ce, Allah amin, yanzu ya za a yi? Kin san da zafi zafi ake dukan ƙarfe, dan da ganin matar can kin san baban za ta riƙe Alhaji ba, ga ta kuma juya ba haihuwa take ba. Na baba, ai wata fuskar ta fi gaban amareta, ina mu ina kulla sharri ana rataye mu, amma dai duk da haka shegen ƙauye ai yafi shegen birni, ki zuba ido kuma ki goya min baya. Uwar ce ta jijjiga kai tana faɗin, ina tare da ke, na san ba kiya tunanin banza, wallahi ni yunwa ma nake ji, jikina ko ina ciwo yake mun, wannan uban gudun da muka sha. Karima bata ma ji abin da tace ba, tana can tana tunanin mafitar su. Zumbur ta miƙe jin a ranta shawarar da ta yanke mata har ƙasar ranta ta yi mata daidai. Kallon uwar ta tana faɗin lafiya, bata ce komai ba, ta nufi gate ɗin ta fara kwankwasawa. Ta fi minti 2 shiru ba buɗe ba, ta ja tsaki tana kuma sakin ƙarfinta wajen dukan gate ɗin. Waye ta ji an faɗa daga ciki? Kin magana ta yi tana kuma ci gaba da kwankwasawa. Tana jin alamun za a buɗe ƙaramar ƙofar sai ta durƙushe a gun a ƙasa tana dafe ciki. Mai gadi ne dan buɗe ƙofar kaɗan yana hasko fitilar torchlight da ke hannun shi. Karima ce ta tarabtar ko kafafuwan shi tana sakin kuka. Tana faɗin, dan Allah yalla bai, dan darajar iyayenka ka taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake ka, yunwa za ta kashe mu ni da babata. Mai gadi da ke ta ƙoƙarin ƙwace kafarsa yana haska ta yace, ke sake ni, ni ma mai neman taimako ne, ba mai gidan ba ne. Za ta kuma cako kafar ya daka tsalle baya yana faɗin, ke yarinya, wai kanki ɗaya kuwa? Ai sai ta malale a ƙasa ta fara birgima hannu da fada ciki tana ihun cikinta. Mai gadi ne ya zaro ido ya rufe gate ɗin ya cikin gida a guje. Kofar falon ya fara kwankwasawa, daga ciki wata haka mulalliyar murya ta furta, ina zuwa. Ya dan saurara yana jiran hajiyar ta buɗe, tana budewa ya rusuna ya gaishe ta, ya fara mata bayanin baiwar Allah. Bata ko saurari ƙarshen jawabin nashi ba ta hanyar gate ɗin da sassarfa tana faɗin, zo maza buɗe gate ɗin Malam Idi. Da hanzari ya biyo bayan ta ya buɗe karamar ƙofar. Ta riga shi ficewa inda ta iske Karimi har lokacin a ƙasa tana bulayi. Uwar tana ta rarrashinta tana ƙoƙarin ta tashi. Ai tana ganin matar da ta fito daga cikin gidan sai ta kara riƙe cikinta tana kiran, wayyo zan mutu. Hajiya Mariya ce ta saurin tallafo ta tana mata sannu, tana faɗin ta kokarta ta ɗan yunkura ta miƙe. Karima ce ta mursisi ta ki tashi sai faɗin za ta mutu take yi. Hajiya Mariya ce ta dubi mai gani ta ce, dan matso dan Allah Malam Idi, ka taimaka mana a shiga da ita daga ciki. Ba dan ran shi ya so ba ya matso ya duka ya ɗauki Kariman ya cikin gidan da ita. Baba Karime faɗi take, ki taimaka mana Hajiya, ita kaɗai na haifa a duniya. Kada yunwa ta halaka min da ita. Har falon mai gadi ya shiga da Karime da ke ta hautsina hautsine saman kafet ɗin da ke malala tsakiyar ɗakin ya shimfiɗar da ita. Babar ta sai faɗi take, mun gode Hajiya, mun gode. Wayyo ni Allah na. Da sauri Hajiya Mariya ta fada kicin ta sunguma plus na ruwan zafi da kofuna ta fito ta zo ta ajiye, ta nufi dining ta kwaso kayan ti. Karima sai wurgila idanuwa take tana karewa falon.
Kallo. Ta wani gefen kuma sai sambatin iska take. Da sauri Hajiya Mariya ta haɗa musu ti mai kauri, kowa da kofin shi, ta miƙa musu. Dama sai haɗiyar yawu suke yi. Kofin na shiga hannuwansu suka fara kaiwa baki ba tare da jiran ma a miko musu biredin ba. Tuni suka shanye suka dire kofunan, sai kuma aka fara sunkumar biredin. Ita dai tana gefe tana kallon su, a ranta tana ƙara yi wa Ubangiji godiya akan ni'imar da ya mata. Ganin waɗannan bayan Allah ba kaɗan ya karya mata zuciya ba. A ranta sai take ji kamar tiɗin ma bai wadace su ba. Sai ta miƙe da sauri ta nufi kicin, nan ba ta da sauran abinci. Kawai sai ta ɗora musu taliya. Sai da ta haɗa komai sannan ta fito kamar ba su ba, sun watsake sai hira suke. Tana fitowa sai suka yi shiru suna taimata godiyar taimakon da ta yi musu. Ta ce ba komai. A nan ta zauna ta ɗan fara tambayar su ‘yan ina ne su. Baba za ta yi magana, Karime ta cirab ta ce mu yan wani ƙauye ne can cikin Kurfi, ba mu da kowa sai Allah sai junanmu. Mahaifina ya rasu, ƙannansa suka handa mai gadon da ya bari, ba su bar mana komai ba. Ta dan saurara tana kuma narkewa, kukanta yana tsananta. Ta ci gaba da faɗin wai kuma sai ƙarshe babana ya ce yana son babata, ita kuma ta ce ba aure ne a gabanta ba, yanzu kula da ni da tarbiyyata shine a gabanta. Wallahi Hajiya, saboda rashin tsoron Allah haka suka biyo dare shi da wasu suka yi mana fyaɗe ni da babata. A daren ba mu ɗau komai ba suka fatattako mu daga garin. Ta ci gaba da kuka tana sharɓe majina. Ganin yadda labarin na ta yi tasiri a gun Hajiya sai girgiza kai take. Babar tata ma sai matsar kwalla take tana faɗin labarin ba shi da daɗin jiya jiya. Karima ce ta karkace kai ta ci gaba da faɗin haka muna ji muna gani muka kwana a daji don ba mu san inda muka dosa ba. Gashi ya mana gargaɗin muddin muka koma garin can to sai ya kulla mana sharrin da za a kulle mu. Muddin muna da rai a gidan yari zai ban mu har mu mutu. Hakan ya sa muka yi ta tafiya. Ko da gari ya waye haka muka ɗau hanya ba tare da mun san ina muka dosa ba. A bakin titi muka kuma kwana bayan mun ci yawo a daji. Ba mu gane hanya ba, kwanan mu biyu ko ruwa ba mu samu mun sha ba. Sai yan itatuwa. A titi da muka kwana muka haɗu da wani muka nemi taimako, ya taimaka mana ya fito da mu cikin gari. Wallahi Hajiya, bawan Allah nan tunda ya fesa mana wani abu ba mu ƙara sani inda kanmu yake ba, sai da muka farka muka tsinci kanmu gidan 'yan mafiya masu yankan kai. Hajiya Mariya ce ta zaro ido, Karime fa an samu abin da ake so. Ai sai ta gyara zama ta ɗora jawabi. Mun razana ƙwarai muka shiga tashin hankali da muka tsinci gan magun wannan miyagun mutanen. Haka muka rungumi juna ni da babata muka yi ta roƙon Allah ya tsare mu. Sai da aka yanke kusan mutane 20, amma da an zo kanmu sai abu ya kakare. Haka suka dinga dukan mu, suka hana mu abinci, wai sai dai mu sha jini, mu kuma muka ƙi sha. Haka muka dinga zama da yunwa suka gaji da ajiyar mu. Ranar nan suka ƙara fesa mana wani abin, suka fito da mu suka jefar. Sanyin asuba ne ya bige mu muka tashi muka tsinci kanmu a gefen hanya. Nan muka ci gaba da kuka muka kuma gode wa Allah. Mutanen yanzu ba taimako. Haka suka ki ba mu taimako, muka yi ta yawon mu a titi muna neman abinci. Babu wanda ya kula mu har muka faɗo unguwan nan. Tun kafin magarba muke ƙofar gidan nan, ba mu yi tunanin akwai mutane a ciki ba. Ba mu taɓa tunanin akwai mutane masu nagarta irin ki ba. Don girman Allah Hajiya, ki taimaka mana ko wanke wanke mu dinga yi miki. Kina ba mu abinci. Idan muka bar nan ba mu san ina za mu ba. Ba mu san hannun da za mu faɗa ba. Ta ƙarasa magana tana mai gurfanawa saman gwiwarta haɗe da hannayenta alamun roƙo.